Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Zubar Hawaye na wallafar Hadisi Di Auta. Mutumi na ya dawo cikin azama, ya sunkuya ya ɗauke ni tamkar wata jinjira. Haka ya yi ta kutsa kai da ni cikin gonakin, yayin da na lafiya jikinsa ina ta nishin idona a rufe tare da ambaton Allah cikin zuciyata. Sai ga mu a gaban wata katuwar bishiyar kuka. Da ƙyar yayi dabarar shigewa da ni cikin kogon kukar nan ya lafe, ina rungume a jikinsa ina ta zuba nishin azaba saboda kafata mai lafiyar da na faɗa a samanta yasa nake zargin ta karye. Muna lafa cikin kogin muna ta sauke numfashin wahala, wanda ni na tsantsar azaba da nake ji ana karta a kafafuwa na ta janyo min, yayin da shi kuma yake sauke numfashin gajiya akan gudun fanfalakin da ya sha ɗauke da ni a bayansa. Babu shiri ya toshe min baki, shi ma ya ɗauke numfashinsa saboda isowar ɓarayin gindin ƙatuwar kukar da muke ciki. Sai faman iface-iface suke yi da harbe-harben su da aman su ya cika kafatanin dajin duka. Kamar igiya haka muka ji ana bin mu, ana ta naɗe mu a cikin kogon daga ni har mutumina. Sosai tsoro ya shige mu saboda tabbacin da muke da shi na cewa macizai ne suke zagaye mu ni da mutumina. Idona na shiga zarewa saboda wani sabon masifaffen tsoro da ya shige ni. Da ido na shiga yi masa nuni tare da yunkurin girgiza kaina, amma ya ƙi bani wannan damar. Idansa a rufe yake ta motsi da bakinsa, wanda nake zaton cewa addu'a yake yi a zuci da bakin nasa. Na tabbatar da hakan ne ta hanyar tofen da addu'o'i da yake yi a hankali akan fuskata. Hakan ne ya tuna min nima ya dace a ce na yi addu'ar, saboda shak na manta komai a lokacin, sai hango mutuwar mu kawai nake yi da gani har shi dukan mu. Tsawon mintuna 5 suna ta zagaye mu, sun naɗe mu sosai tamkar an ɗaɗɗaure mu da igiyoyi. Bayan sun gama ne suka fasa kawunan su suna ƙoƙarin kai mana sara ta inda ya yi musu daɗi. Kamar almara haka na ji sun fara sulalewa suna barin jikin mu a hankali har suka sauka daga jikin namu. Ido na rufe ina ta ci gaba da addu'o'in da nake kamowa suna saɓacewa saboda firgici da tashin hankalin da nake ciki yasa duk wanda na kamo sai na fara ta saɓace min in kamo wata. Tsawon awa ɗaya muka kwashe a cikin wannan kogon kukar kafin mutumi na ya saɗaɗa ya fito da mu ya yanki hanyar da yake tabbacin za ta fitar da mu cikin gonakin mu tarar da gari. Haka ya goya na a bayansa ina ta nishi har muka yi sa'ar fita daga cikin surkukin wannan dajin. Sai ga mu a wani ɗan ƙauye, mutanen garin sai hada-hadarsu suke yi. Ganin mu yasa da yawa suka dawo da hankulansu kanmu saboda ganin yadda jigatuwa da firgici tare da tashin hankali ya bayyana akan jikinmu da saman fuskokinmu. Sai dai abin da ya so bani mamaki shine mutumi na bai tsaya neman agajin kowa ba, sai ƙara kutsawa kawai da yake yi cikin garin. Sai ga ma ƙofar fadar mai gari, wanda tun kafin mu isa har an kaiwa mai garin rahoton zuwan mu. Dalilin da yasa kafin mu isa har ya tara mutane a ƙofar gidan, manya da yara, kowa yana ta ƙoƙarin sai ya san abin da ya faru da mu da abin da ya kawo mu. Babban mamaki na da na ga mutumi na yayi cikin gidan mai garin da ni kai tsaye, bai jira izini ba. Bai tashi ajiye ni a ko ina ba sai tsakiyar ɗakin wata tsohuwa da ganin mu yasa ta ruɗewa. Wadda take yanke na gano ‘yar kamar da ke jikin fuskarsa da ta dattijuwar tsohuwar nan. Ya jiye ni yana sauke ni shi kafin ya fara yi wa tsohuwar nan wani magana wanda ban san me yake yi da hannuwansa ba, wanda hakan ya ƙara saka ni kaɗuwa. Sai bakinsa da ke motsi kawai nake kallo saboda maganar kuramin da na ga suna yi. Duk da azabar da nake ciki bata hana ni jin wani iri a raina da zuciyata ba, saboda gano tabbacin da na yi akan cewa mutumi na kurma ne baya iya magana. Ashe ba wulakanci ko izza ce ta sa yake kin tanka ni ba, lalura ce ta janyo yake share ni. Ido na a kansa har mai garin ya shiga da wani mutumin da kallonsa kawai ya sa na ji faduwar gaba saboda bala'in girman jikinsa da idanuwansa kwala-kwala. Ya jiye wata jaka a gefe na ya riko kafata mai lafiya da ta kumbura sintum saboda alamu sun nuna cewa karyewa na yi. Taɓa kafar da yayi na zabura tare da fasa ihu da ƙaraji. Azaba ta sa na fara kururuwa da neman agaji tare da kiran sunan abbana ya zo ya taimake ni. Tsawon mintuna 10 yana ta wahalar da ni kafin a gama ɗora min kafar a kulle min da farin kyalle da karan da aka zagaye kafar da su. Sannan ya shafe min kafa ta ɗaya da wani maganin da ya sa na rintse idona saboda zafinsa. Bayan an gama ne mutumina da kansa ya ɗauke ni ya ɗora a saman gadon kara da aka haɗa min a cikin mintunan da ba su gaza 5 ba. Sai numfashi nake saukewa cikin matsananciyar wahala da jigatuwa, sai faman girgiza kaina nake yi. Azaba ta sa hawaye suka kame, sai ware ido nake yi ina lasar busassun laɓɓana. Dattijuwar tsohuwar nan ta zo da fara shantu ta fara bani daga kwancen ina haɗiyewa saboda tsananin buƙatuwar da nake da ita. Bayan na gama sha ta goge min bakina. Daga lokacin ban sake sanin inda kaina yake ba saboda bacci mai nauyi ne ya kwashe ni.
Sai dai har cikin baccin ban daina jin kwankwatsar da kafafuwa na suke yi ba. A ƙarshe dole na farka tsakar dare ina gunjin kuka. Dattijuwar tsohuwar nan da wata a gefe na da ban tantance fuskar ta ba sai faman sanni suke jera min. Haka na kwana kafafuwa na duka biyu suna kwankwatsa tamkar na zuge sa jikina na huta. Tsawon kwanaki 3 ina samun kulawa a gurin waɗannan bayan Allah, musamman mutumina da dattijuwar tsohuwar nan da wata mata da jikina ya bani cewa ita ce mahaifiyar mutumina saboda kaman da suke yi sak. To amma tambayar da nake yi wa kaina ita ce, yaya aka yi ita ba a kashe ta ba, ko kuwa daman a nan take zaune ba a can garin ba? Cikin kwanaki ukun da na yi har na fara samun nutsuwa saboda abinci mai daɗi da kajin da ake ta narka min su ne suka sa na fara ɗan dawowa hayyacina, saboda mutumi na zaman dirshan yake yi a kaina har sai ya ga babu komai a cikin kwanon da aka kawo min. Dalili kuwa har raina nake jin sa kuma nake girmama al'amarinsa saboda kallon da nake masa shine ginshiƙin da nake jingina bayana in ji sanyi. Dattijuwar tsohuwar da mahaifiyarsa ma sosai nake yi musu kallon daraja saboda mutunta ni da suke yi cike da tausayawa, wanda nake ganin kamar mutumi na ya sanar da su labari na duka, wataƙila shi yasa suke tarairaya ta tamkar sabon kwai. Don kulawar da suke bani ko a gaban iyayena nake ba zan wuce hakan ba. Na saki jikina da su sosai har mun fara sabawa. Tsawon wata na 4 a garin na ji sauƙi sosai, na murmure har wata yar ƙiba na fara azawa. Sai dai kafata da aka harbe ni har lokacin bata saki ba. Dingisa ta nake yi yayin tafiya, ga ciki na da ya fara fitowa wanda na kasa gano dalilin da yasa nake jin yayi min ƙarfi idan na latsa. Sannan ga wani motsi da nake ji a ciki tamkar macizan ciki suna yawo wani lokacin. Na yi fari na yi kyau abina gwanin burgewa. Sai dai duk wani motsi na Abbana da Aminatu suna makale a zuciyata, amma duk da haka ko kaɗan bana sha'awar komawa wurin su saboda tsoron yaye Bilal idan ya gano ina raye zai ƙarasa halaka ni ne kamar yadda yake da ƙuduri a ransa. Kuma a raina bana so a ce na yi nisa da mutumina da danginsa mutanen kirki, waɗanda ta dalilin su ne na ji ina kwaɗayin ci gaba da rayuwa saboda su ne komai nawa, su ne suka zame min tamkar uwa da uba da dangi na duka. Ban tashi shiga wani sabon tashin hankalin ba sai lokacin da na yi wata 7 da afkuwar wannan mummunar ƙaddarar da ta ratso cikin rayuwata. Ranar da na ji wani irin zance mai kama da almara a bakin kakar mutumina, wato dattijuwar tsohuwar nan, inda take magana a hankali da ‘yarta mahaifiyar mutumina. Iska ya kwaso min ya jefa min a cikin kunnuwana saboda tsammanin da suke yi wai bacci nake yi. Inda na ji ana faɗin, kin ga maganin nan an karɓo Talatu, yanzu idan ta tashi daga bacci sai a bata ta sha, dan da alamu cikin nan nata a wannan watan ya shiga cikin wata na 7 a duniya. Ubangiji Allah ya sauke ta lafiya, ita ma ta huta da kayan nauyi. Mahaifiyar mutumina ta karɓi maganin ta ajiye, sannan ta yi shirin ɗan lokaci kafin ta ce, ni wallahi inna yarinyar nan tausayi take bani saboda halin da ta samu kanta a ciki, ko babba ne iya ƙoƙarin da zai yi kenan ballantana ita. Shi kuma wancan bakin azzalumin sai Allah ya yi masa bakar azaba akan mugun sharrin da ya bar wa rayuwarta. Ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi kafin tsohuwar ta sake cewa, Ubangiji dai ya sauke ta lafiya, addu'ar da za mu bi ta da ita kenan kafin mu haɗa ta da iyayenta, saboda na san cewa duk inda suke hankalinsu yana kanta, saboda fargabar tana raye ko ta mutu, tunda shi bakin munafikin ba zai buɗe ƙofar da za su gano tana raye ba. Kai wannan yaron Allah ya tsine masa wallahi. Dan na daɗe ban ga mai mugun halin cin amana irin nasa ba. A ce gida ɗaya ƴan uwa, kuma matar da aka baka aure, a ce duk wannan babbar dangantaka da ke tsakani ka rufe ido ka watsa farin cikinta da na iyayenta, wannan wace irin musiba ce haka? Kukan da ya sarƙe ni ne yasa dukkanin su juyo da kansu har suka haɗa baki wurin tambaya ta, me ke damunki? Na miƙe zaune, hawaye na ci gaba da zarya akan fuskata. Na riƙa bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya, ina shafa ciki na da ya ɗan turo, bakina yana rawa, hawaye suna tsiyaya. Na fara faɗin, damun ciki ne da ni amma kullum kuke ƙoƙarin rufe min, me yasa a kullum kuke bagarar da tunanina da cewa ba komai ba ne a cikin cikin nawa? Har da cewa zan daina jin abin da nake ji nan da ɗan lokaci. Me yasa idan na yi muku ƙorafin motsin da nake ji a cikina kuke cewa maganin bindigar da na sha ne yake min aiki? Me yasa ba ku sanar da ni gaskiyar komai ba? Me yasa kuka ɓoye min irin wannan babban ƙalubalen da ya fi kowanne ƙalubale tozarci da wulaƙanta? Kuka ne ya hana ni ci gaba da maganar, sai gyara kwanciya da na yi na kife a kan cikin nawa. Ina ta gurshe ƙyan kuka, hankali ya tashe suka yo kaina da salati a dalilin kalar kwanciyar da suka ga na yi. Mahaifiyar mutumina ta yi hanzarin gyara min kwanciyata tana faɗin, kar ki sake irin wannan kwanciyar ko don kariyar lafiyar ki.
Ai mai ciki ba ta irin wannan kwanciyar, kwanciyar da ko mai lafiya ma ba so ake yayi irin ta ba, balle mai lalurar juna biyu. Kalmar juna biyun da ta ambata ya sa na ƙara fasa kuka mai sauti ina faɗin, don Allah ku cire min shi, ba na son sa, mutuwa zan yi idan aka bar ni da shi, ku raba ni da shi don girman Allah. Tun kafin bakin cikin sa yayi ajali na, ba na son sa, ba na son sa, ku taimake ni ku raba ni da shi don Allah. Na ƙare kukan cikin ƙaraji saboda kaiwa makwara da na yi wajen son rabuwa da cikin ta ƙarfin tsiya. Ihun kukan da nake yi ne ya janyo hankalin sauran mutanen gidan suka shigo suna ta bani baki. Ina ji tsohuwar nan tana faɗa wata ta je ta kira mai gari, wato dattijon kirki mai nutsuwa da kaifin imani saboda ilimin addininsa. Shigowarsa ya sa kowa ya fice daga ɗakin, aka bar ni da shi saboda tsananin girman da suke bashi. Ya zauna a gefen gadona ya fara magana cikin dattako yana faɗin, me yasa kike son ki yi gajen haƙuri akan ɗimbin ladan da ke ta dakon jiranki? Me yasa kike so ki nuna gajiyawarki a wajen karɓar jarrabawar da Allah ya wanzar miki? Ki tuna fa Allah yana tare da ke kuma ya san dalilin da yasa ya kaddaro miki hakan a cikin rayuwarki. Shin kin san ɗimbin ladan da kike samu a wannan jarrabawar da kike fuskanta kullum safiya kuwa? To ke istighfari, ki ƙara yin hamdala ga Ubangijin da ya kuɓutar da ke a hannun waɗancan azzaluman mutanen, saboda akwai nufi da wata manufar alkhairi wanda mu da ke duka ba mu santa ba, wanda kuma idan har muka yi haƙuri dukkaninmu sannan hankali Allah zai warware mana komai, ya yaye duhun da ya ɓoye wa ganinmu domin mu fahimci komai da ke ɓoye kuma mu gani da idanuwanmu. Saboda haka ki lazumci faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil bayan istighfari. Insha Allah zai saka miki nutsuwa sosai a cikin zuciyarki. Ki kasance mai yawan yin imani da kaddararki, da sannan Allah zai yaye miki duhun hijabin har ki ci karo da alkhairinki. Ki ta fatan ki sauka lafiya, kuma ki ci gaba da yi wa abbanki da kanwarki addu'ar kariya daga sharrin su. Sannan ki bi mahaifiyarki da addu'ar neman gafara da rahama ga ubangijin talikai, dan baya bacci balle gyangyaɗi. Ya numfasa na ɗan lokaci kafin ya sake cewa, ki yi haƙuri kin ji, insha Allah nasara tana tare da ki a cikin rayuwarki. Ki kwantar da hankalinki, ki daina jayayya da hukuncin ubangijin da ya zartar a kanki, saboda yana ji kuma yana ganin dukkan halin da kike ciki a doron duniya, kuma yana tare da ke da dukkan wani motsinki. Ke dai ki fawwala masa komai, ki ga nasa kalar iko. Sosai jikina yayi sanyi kalau saboda nasiharsa ta shiga jikina. Tunasarwarsa ta sa na ƙara jin wani sabon tsoron Allah da tawakkali ya baibaye zuciyata. Kai tsaye na ji imani ya rufe ni. Na shiga zuƙar majinar kuka ina share hawaye na. Sauyin da ya gani ta tare da ni na alamun nasara ya sa shi miƙewa yana faɗin, me kike so ki ci yanzu? Kina so a dafa miki gyaɗa da wake irin na ranar nan? Na yi ɗan guntun murmushi kafin na girgiza kaina alamun bana ci. Ya gyara zaman babbar rigarsa ya ce, to dan mun gero fa, aikin san yana da ƙamshi ko? A yi miki zaki ci? Na daga kaina ina murmushin yaƙi saboda ƙoƙarin faranta masa kamar yadda yake so ya faranta min. Shigowar mutumina ya sa shi sauran kallon ƙofar yana cewa, yauwa mujahidi, daman kai take son gani, shi yasa take ta rigima tun ɗazu. Murmushin da na hango akan fuskar mutumina ba ƙaramin daɗi na ji a zuciyata ba, saboda tun da nake da shi wannan ne karo na biyu da na ga murmushi akan fuskar sa. Sosai na shagala da kallonsa ta yadda har ban san lokacin da mai garin ya bar ɗakin ba. Iskar da na ji ya shiga idona ya sa na yi saurin dawowa cikin nutsuwata kafin na warga masa wani kallo saboda gano shi ne ya hore min idona da iskar bakinsa. Take na ji wata kunya ta rufe ni saboda kama ni da yayi ina ta kallonsa tamkar na samu majigi. Sai da ya zauna sannan ya fara ciro abin da ke cikin ledar da ya shigo da ita ya zube a cikin wani kwano, ya ɗebo ruwa ya zuba a ciki sannan ya ajiye min a gefe na. Na kai kallo na cikin kwanon, babu shiri na yi murmushi mai sauti saboda hango ɗinyar da na yi ruɗu-ruɗu ta yi baƙi sosai, alamun ta gama nuna. Na jefa hannu na ɗauki ɗaya na kai baki na, hawaye suna ta zarya kan fuskata saboda tausayin mutumina da nake yi sosai a cikin zuciyata. Kirkinsa da kyawawan halayensa ba ƙaramin burge ni suke yi ba, saboda yana da gwalagwalan halayen da ba kowa Allah ya azarta da irinsu ba. Na goge hawayen fuskata sannan na motsa laɓɓana wajen faɗa masa kalmar godiya kamar haka. Na gode Jahid, Allah ya saka mizani. Ƙuri ya ƙura min ido cike da mamakin sunan da ya ji na ambata. A fuskarsa na karanci karatun da zuciyarsa take yi wa sunan cike da nanaci. Jahid. Kallon da yake min ne ya saka ni tsintar kaina cikin matsanancin farin ciki da jin kunyarsa. Sai dai hawayen da na gani suna kwaranya akan fuskarsa ya sa jikina yin sanyi kalau kamar wanda aka mintsina. Cikin sauri ya miƙe yana goge hawayensa ya fice daga ɗakin. Na bi ƙofar da ya fita da kallo har lokacin da inna ta shigo tana faɗin, tawakkali da addu'a ya dace ka yi, ba wannan zubar hawayen ba.
Wanda ba zai canja komai ba face ƙarin kunci da damuwar ruhi da zuciya. An san cewa kayi babban rashi, ko in ce mun yi rashi gaba ɗaya, amma kuka ko nuna damuwa ba zai sauya ƙaddarar da aka rubuta wa mutum ba, saboda tun ranar gini tun ran zane. Allah dai ya ji kansu da rahama ya karɓi shahadarsu gaba ɗaya. Sai na sauke ajiyar zuciya sannan na ce amin inna. Ta zo kusa da ni ta zauna cike da kulawa ta ce da ni, ga dambu can na ɗora miki, saura kaɗan ya dahu, ki yi haƙuri kin ji. Na ɗaga kaina kawai da marmashin yaƙe, amma hawaye suna ci gaba da kwaranya kan fuskata. Ta dafa kaina cike da kulawa ta ce, kar ki zamo shi ku taru ku yi ta faman koke-koke akan ƙaddarar ku, ku ɗauki cewa Allah ba dan baya son bayan sa yake jarabtar su da mummunar ƙaddara ba. Wani lokacin yana yi ne don ya ƙara wa bayansa kusancinsa da su, saboda tsintar soyayyar da yake yi musu. Insha Allah da sannu za ku riski alkhairin ku a gaba sakamakon yawan jarrabawar da kuka fuskanta a rayuwa. Ki yi haƙuri kin ji. Na daga kaina ina share hawaye na saboda nasihar sosai ta shiga jikina. Sai dai idan na tuna Musa abokin mutumina da irin kisan gangancin da aka yi masa a dalilina, hawaye suna kasa tsayuwa a cikin idona. Mutumin daban da alkhairansa ban san komai ba dan zaman da muka yi da shi, mutumin da ko sunansa ma ban sani ba har sai bayan mutuwarsa, amma shi aka kashe a silata. Shin me zan ce wa Ubangiji na idan aka je lahira? Na fashe da kuka sosai ina cewa rayuwa ta ba ta da amfani, matuƙar aka ce dukan wanda ya raɓe ni za a kashe shi. Me zan ce wa Allah idan ya kama ni da wannan laifi? Me na yi wa yaya Bilal mai zafi ne da har ya zaɓi yi min irin wannan mummunan hukuncin? Me muka yi masa ni da sahabbana ne? Umma ta kullum alkhairinsa take faɗa da yaban halinsa na zahiri da yake nunawa har ta mutu ta dalilinsa. Shin me muka yi wa yaya Bilal a duniya idan har ba alkhairi ba? Makaranta tun daga ƙuruciya har girmansa, abbana ne yake ɗauke da dukkan wata ɗawainiyar komai, bayan cewa babansa da ransa ba mutuwa yayi ba. Amma a hakan abbana ya mayar da shi ɗa, ya ba shi gata irin gatan da ko mu da muke ‘ya'yansa ba mu sami irinsa ba. Tabbas idan har taimako sakamakonsa sharri ne, to rashin yin taimakon shi ya fi alkhairi da yinsa a wannan lokacin. Ashe gaskiya ne da Hausawa suke cewa duk wanda ka saka a inuwa shi kuma cikin rana zai jefa ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da na ƙare faɗa kenan cikin ɗaga murya ina sake cewa yaya Bilal, ka ci amanar amincin da muka yi maka, ka ci amanar ƴan uwantaka tare da wahalar da tarbiyyar da abbana ya baka tun kana ƙarami. Kuka sosai nake cizga, inna tana ta famar rarrashi na. Shigowar inna tsohuwa yasa inna Talatu ta fice daga ɗakin saboda sanar da ita da take yi ta je dan bin ya dahu. Tsohuwar ta zauna ranta a ɓaci tana cewa ashe ba mai gari ya hana ki irin wannan kukan ba, ko kin manta cewa ba ke kaɗai bace kina buƙatar hutun zuciya fiye da yadda kike hana kanki sukuni? To bar ki ji, idan zaki taimaki kanki da kanki ki tallafi lafiyarki, da kin yi wa kanki gata, saboda ki karyata alƙadarin azzalumin yayan nan naki da ke son ganin bayan ki ta hanyar damuwarsa da kike bari tana tasiri a zuciyarki. Shi kansa mujahidi da kika gani yana kukan nan, tsabar tausayin ki ne yake saka shi kuka, ba rashin da aka yi masa ba, saboda kuka ba zai dawo da wanda ya riga ya mutu ba, amma damuwa da tausayi suna kasara zuciya har ma ta kumbura ta fashe idan an matsa mata. Amma tunda so kike mujahidin ya mutu shi ma ta hanyar damuwa, to ki ci gaba da kukan da kike yi. Kin ga idan ya tafi sai ke ma ki bi shi. Tana ƙare faɗin haka ta zauna akan tabarmar kaba tare da janyo abin kaɗinta ta ci gaba da kaɗin zaranta da ya zamo shine sana'arta. Ni kan babu abin da nake maimaitawa a raina face idan ya tafi sai ke ma ki bi shi. Zumbur na sako daga gadon tamkar ba nauyin ciki a jikina. Na zo kusa da ita na zauna, bakina yana rawa na ce ba zan so ya mutu ba, don haka ba zan yi sanadin mutuwarsa ba. In dai kukan da nake yi ne yake saka shi kukan tausayi na, to ba zan sake yi ba insha Allah. Kin ga ma na share hawaye na saboda ba na so ya mutu ya bar ni. A san raina ma ni na fi so a ci in riga shi mutuwa, dan na san cewa zai taimaka wa abbana da Aminatu kamar yadda ya taimake ni. Na daina kin ji, ba zan sake ba. Na ƙare maganar tare da saka gefen zani na ina ta goge fuskata da ruwan hawaye suka jiƙa. Ta ci gaba da kaɗin zaranta tsawon lokaci, sannan ta ɗago idanuwanta ta kalle ni cikin tausayawa ta ce kina da kyau da kyakkyawar zuciya, sai dai har yanzu kin kasa kyautatawa kanki da rayuwar mujahidi, wanda kuma taimakon da zaki yi wa kanki da shi shine zai ƙara saka masa ƙwanjin samun ƙarfin ci gaba da tallafa miki har da babanki da ƙanwar taki. Shin kin san cewa muddin kika zama jajirtacciya ke kaɗai ma zaki iya ganin bayan wannan baƙin azzalumin yayan naki? Na gyara zaman kafata tare da zakuwa akan son jin abin da take son sanar da ni nace ta yaya zan ga bayansa inna? Dan Allah ki sanar da ni, saboda ba ni da wani burin da ya wuce in ga irin mummunar mutuwar da zai yi a duniya kafin tawa ta zo ta ɗauke ni. Ki faɗa min ta yaya zan tseratar da abbana da Aminatu daga baƙin zaluncinsa.
Inna tsohuwa ta ajiye kayan kaɗin zarenta a gefe, sannan ta yi shiru cikin matsananciyar damuwar da ta bayyana kan fuskarta kafin ta yi magana cikin wani sauti mai cike da jarumta da ƙarfafa min gwiwa ta ce da ni, mataki na farko da zaki riƙa a yanzu shine ki yi ƙoƙarin jingine kukan da kike yi a gefe, sannan ki ƙarfafa wa zuciyarki cewa ke ma za ki yi abin da duk wani namiji mai ƙarfi a jiki zai yi, sannan ki yi fatan sauka lafiya saboda burinki ba zai taɓa cika ba matuƙar baki da wadatacciyar lafiya. Sannan ta hanyar abin da zaki haifa akwai wata ƙofar da idan an bi wannan baƙin mugun zai shiga hannu dumu-dumu. Ta nisan ɗan lokaci sannan ta sake cewa akwai wani abokin mai garin nan da ke garin Sokoto wanda a can wurinsa Mujahidi yake karatu kafin ya zo garinmu wannan mummunan ƙaddarar ta faru. Sai dai na ta'allaka hakan ne a dalilin kaddarar haɗuwar ku ke da shi da Allah ya riga da ya tsara tuntuni. Mutumin mai arziki ne sosai kuma yana da 'ya'ya masu faɗa a ji a can yankin. Yanzu haka ma mai gari ya sanar da shi komai na labarin ki. Zancen da nake yi miki an shirya za ku je garin ke da Mujahidi da innarku saboda a can suke so ki haihu domin ki samu kulawa mai kyau a hannun likitoci. Daga nan dukkan wani matakin da ya dace a ɗauka dangane da wancan baƙin mugun sai a ɗauka saboda tseratar da abbanki da ƙanwar taki daga sharrinsa, sannan a tona masa asiri kowa ya gan shi tunda dai shi bai san Allah ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.